هو الله الذي لا إله إلا هو.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Masu kallon mu, barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan sabon shirin namu na Addininka Tsiranka. A tare da ni dai ina tare da malaminmu, wato Malam Rashid bin Alƙasim, wanda aka fi sani da Asadul Islam. Malam, sha Allah. Ba tare dai da wani ɓata lokaci ba, za mu shiga cikin shirinmu gadan-gadan, wanda yau malam zai amsa mana tambayoyinmu daga cikin tambayoyin da za mu tambaye shi a yau. To, masha Allah. Malam, tambaya ta ta farko a nan ita ce, shin menene hukuncin sojan da kwamandan shi ya tilasta mai kashe wani, kuma bacin wannan ɗin ba shi da laifi?
To, wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahu bi ihsani ila yawmiddin. Allahumma ij'al a'malana kullaha salihah waj'alhu liwajhika khalisa wa la taj'al li ahadin fihi shay'a. Wa ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum.
To, wannan tambaya da aka yi kuma tana da hadari matuƙa. Abu ne wanda yake da sarƙaƙiya. To, amma za mu ansa daidai gwargwadon iko akan iya ilimin da muka sani akan haka. Akan babi na farko dai, a ce dai a matsala ta tilasci. Akwai hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da ya magana akan hukuncin wanda aka tilasta sai aikata abin da Allah subhanahu wata'ala ya haramta. Inda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, inna Allah tajawaza li an ummati al-khatu wan nisyan. Allah madaukakin sarki ya ɗauke ma al'umma ta abubuwa uku: kuskure da mantuwa da abin da aka tilasta mutum ya yi. Kamar alal misali, ya tilasta ka sha giya, in ka sha giyan tilasci aka maka, baka da laifi. Aka tilasta ka kai wani abubuwa wanda Allah subhanahu wata'ala ya haramta, kai baka da laifi saboda kana kan tilasci ne, kamar yadda ya zo a kisan Ammar bin Yasir. Amma sai dai a babin kisan kai, Sheikh wato ainihin Uthaymin a ƙarƙashin wannan hadisi ya yi sharhi, dogon sharhi, ya kuma yi bayanai masu gamsarwa akan babin hukuncin wanda aka tilasta shi ya kashe wato ainihin wani ba tare da wani yana da laifi ba. Ibn Usaymin yake cewa wannan matsala ba za ta shiga ƙarƙashin babin inna Allah tajawaza li an ummati al-qadu wan nisyan ba. To, saboda kasancewan ita rai ba ta da hurumin wani ya salwantar da ita dan tilasci da aka masa. Ina fata kin gane. To, saboda haka aka ce to nan bai yiwuwa dan an tilasta shi ya kashe wani domin ya kuma amshi tilastin ya kashe da sunan cewa yana ƙarƙashin cewa an tilasta masa ne. Haka ko da an tilasta masa, saboda Allah madaukakin sarki ya haramta kisan rai. Wallahi Allah ya haramta kisan rai, duk wanda ya kashe kuma Allah ya ce a kashe shi. To, idan ka ce tilasta maka aka yi, to bai yiwuwa ka amshi wannan tilastin, sai in ko da za a kashe ka ne, sai dai a kashe ka, amma kar ka zama sanadiyyan kisa. Ka zama kaman 'ya'yan Annabi Adam ɗaya ya ce zai kashe shi, ya ce gwara ka kashe ni da in kashe ka. To, ala ayi hal, hukuncinsa kamar da Ibn Usaymin ya kawo cikin littafin Shari'a, wato ainihin Arba'una Hadith, a ke sharhin littafi, ya ce wannan tilastin baya babin tilasti. Sai haka wannan abin da ya yi laifi, ya yi kisan kai, kuma gaskiya yana da laifin kisan kai. Da haka ba a hamsan wannan tilasti a wannan babi. Abin da ya yi haramun, kuma dole har wato ainihin hukuncin na musulunci ya aiki a kansa ta kisan kai da ya yi, bai da bambanci da sauran mutanen da suka ainihin salwantar da rayukan wasu ba tare da dalili ba. Idan kana tunanin cewa za a kashe ka, to shi ma ai rai rai ne, ranka rai ne, shi ma ransa rai ne. Bai yiwuwa a tilasta ka ka kashe wani ko da kuwa za a kashe ka. Wannan yana daga cikin dalili da malamai suka kawo akan haka. Wallahu ta'ala a'lam.
A nan muka kawo ƙarshen wannan shirin namu na wannan satin. Sai ku ci gaba da bibiyan wannan shafin namu domin samun ƙayatattun shirye-shirye wanda za su dinga faɗakar da ku da kuma ilmantar da ku. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ga mai buƙatan tambayoyi sai ya turo mana da tambayoyinsa ta wannan lambar namu ta WhatsApp. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.